Jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa a Uganda, Bobi Wine, ya yi iƙirarin an tafka magudi a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a jiya Alhamis. Ragowar sojojin Amurka da ke Afghanistan sun fice daga ƙasar bayan shafe kusan shekaru 20 a nan, za mu duba tasirin haka. Sakamakon farko-farko na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Uganda na nuna cewa shugaba mai ci na sahun gaba da yawan ƙuri'u, sai dai kuma babban abokin hamayyar Bobi Wine ya ce an yi aringitson ƙuri'un ne. Ana dai ci gaba da ƙidaya ƙuri'un, to amma kuma ƙididdigar hukumomi na nuna cewa Bobi Wine ɗin na sahun baya. Masu sa ido kuma kan zaɓen sun ce katse intanet da ƙasar ta yi ya sanyaya gwiwa aka mutane kan ƙidayar da ake yi, wanda aka shiga kwanaki 3 kenan da ɗaukewar ta. Bobi Wine ɗin ya yi ƙorafi akan katse wayar salularsa da ya kuma 'yan jami'an tsaro suka kewaye gidan shi. A wani taron manema labarai, mawaƙi Bobi Wine da ya rikide ya koma ɗan siyasa ya ce shi ne ya nasara a zaɓen, yana kuma da shaidar bidiyon da aka naɗa, da zarar intanet na dawo zai nuna shi, kan abin da ya kira mummunan magudin zaɓen da aka tafka a tarihin ƙasar.
I am very confident that we defeated.
Ina da ƙwarin gwiwa matuƙar cewa mun kayar da mai mulkin kama karya da ratar gaske. Ina kira ga ɗaukacin 'yan Uganda da su yi watsi da barazanarsa. Babu shakka mun samu nasara a wannan zaɓe, kuma mun samu nasara da rata mai yawa. Janar Museveni da 'yan kanzaginsa miyagu na ƙoƙarin sake ƙaƙaba kansu akan jama'ar Uganda.
On the people of Uganda.
To ba tare da dai wata shaida ba, Bobi Wine ɗin ya ce sojoji sun baiwa masu kaɗa ƙuri'a takardun da aka dangwala domin su sanya a cikin akwatin zaɓe. Sai dai kuma jami'an diplomasiya sun ce ba su amince an yi magudi a wannan zaɓen ba. Ga wakiliyar BBC Catherine Bariyanga da ƙarin bayani.
The Electoral Commission has responded to Bobi Wine.
Hukumar zaɓe ta mayar da martani kan zargin da Bobi Wine ya yi, ta ce a halin yanzu ya rage gare shi ya nuna yadda aka yi magudi a wannan zaɓen. Tsarin mulki kuma ya tanadi dole ne a bayyana wanda ya nasara a ranar Asabar da yamma. To amma kuma tuni Bobi Wine ɗin ya ce zai yi amfani da hanyoyi da kuma na rashin tayar da hankali domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen.
Challenge the results.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. Masu bincike a Indonesia sun ce sun yi nasarar samun bayanan da ke cikin akwatin naɗar bayanan jirgi wanda ya hatsari a makon da ya wuce. Sun tabbatar dukkan injinan jirgin suna aiki yadda ya dace a lokacin da ya daki ruwan teku. Kawo yanzu kuma ba a gano ɗayan akwatin naɗar bayanan ba. Jirgin da yana ɗauke ne da mutane 62 a lokacin da ya hatsari mintuna kaɗan daga tashinta, wato daga tashinsa a filin jirgin sama na Jakarta. A yau ne kuma yawancin makarantu a Ghana suka sake buɗewa bayan rufe su na watanni 10 saboda annobar cutar corona. Gwamnatin Najeriya ma dai ta ba da sanarwar ɗalibai za su koma makaranta a ranar Litinin mai zuwa. A makon jiya ne dai kuma ministan ilimi Adamu Adamu ya sanar da ta yiwu za a samu tsaikon buɗe makarantun sakamakon yadda cutar corona ke ƙara yaɗuwa a Najeriya. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton karuwar waɗanda ke tserewa tashin hankali a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. A makon da ya wuce mutane 6,000 ne suka tsere daga ƙasar, adadin da ya rubanya idan aka kwatanta da farkon wannan watan. Yawanci dai suna ƙetare kogin Ubangi wanda suke nufar kudancin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin tsira da ransu. Kusan dukkan sojojin Amurka da ke Somalia za su fice daga ƙasar a yau ɗin nan. A shekarar 2007 ne da ya suka wato sojin Amurkan suka je Somalia domin baiwa sojin ƙasar horo ta fuskar yaƙi. A ɓangare ɗaya kuma sojin Amurka da suke Afghanistan kusan shekaru 20 da suka wuce su ma za su bar ƙasar baki ɗaya. Sojoji 2,500 ne dai za su fice a wannan ranar, yayin da kuma tashin hankali ke ƙara munana da kuma ƙaruwar aikin jin ƙai. Wasu na tambayar anya yanzu ne lokacin da ya kamata a janye sojoji daga Afghanistan ɗin? Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Yogita Limaye daga birnin Kabul, sai dai muna gargaɗin ku wani ɓangare na wannan rahoto ka iya ɗaga muku hankali.
Asibitin ƙananan yara ɗaya tilo kenan a Afghanistan. A kowace rana marasa lafiya 1,000 ne ke zuwa can. Yawan yaran da ke mutuwa waɗanda aka iya cetowa na ta ƙaruwa. Amurkawa na janyewa yayin da bala'in da yaƙi ya janyo ke afkawa jama'a a ƙasar. A bana rabin dukan yaran Afghanistan ɗin na fuskantar ƙarancin abinci. Da yawa ba za su kai shekara 5 ba. Subhan na da shekara 2. Har ya zuwa bara yana iya tahiya. Mahaifiyarsa Farishta ta gaya wakilin BBC cewa a wasu ranakun ba su da abinci ko kaɗan, dole sai ta yi rance su samu su ci. Ta ce ranta na ɓaci sosai idan yaranta suka nemi abinci amma ba abin da za ta ba su. A gado na gaba Gulfari ce 'yar shekara 3. Uwarta ta ce bata san ko za ta rayu ba. Mutanen da ke buƙatar taimakon gaggawa ya ruɓanya har sau 6 adadin shekaru 4 da suka wuce. In ji Dr. Muhammad Kureshi, daraktan asibitin, da ba don yaƙin ba da 'yan Afghanistan sun iya hitar da kansu daga ƙangin talauci.
Saƙona ga duniya, musamman manyan ƙasashe, shine su taimaka a kawo ƙarshen yaƙin Afghanistan.
To ko ya dace sojojin Amurkar su hice daga Afghanistan ɗin a daidai wannan lokacin?
We believe the mission is not.
Mun yi amanna cewa aikin bai ƙare ba, 'yan Taliban ba su raba gari da Alƙa'ida ba. Ina gaya masu a matsayina na amini da kuma abokin ƙawance cewa babban kuskure ne su yarda da 'yan Taliban ba tare da sun kafa wani tsari na bincike ba.
Ko kana jin ya kamata manyan ƙasashe su damu da barazanar Alƙa'ida?
Very deeply.
Sosai sosai.
Very deeply.
Sosai sosai.
They can put any title on their withdrawal and exit.
Ko ma wani irin lakabi suka yi wa janyewar tasu, ƙungiyoyin ta'adda ma za su raɗa mata suna, wato shan kashi, miƙa wuya da tserewa.
And that by itself will boost.
Wannan shi kaɗai zai ƙarfafa gwiwar ƙungiyoyin ta'addanci a faɗin duniya.
Barazana ce ga ƙasashen yamma, amma ga 'yan Afghanistan rayuwarsu kenan ta yau da kullum. Wakilin BBC ta ziyarci iyalan wani farar hula da aka kashe a kwanan nan.
Sunan ɗana da aka kashe Nauruz, shi kaɗai ne ɗana namiji. Kowa ya yi baƙin ciki da mutuwarsa. Suna gaya min cewa yana da kirki. A yanzu ba mu da wata rayuwa. Muna zaune ne a wannan ɗakin, ba mu da komai, yaransa kawai ya bari.
Wannan ne yaƙin Amurka da ya daɗewa, watakila kuma wanda ita da Afghanistan ba su kitse ba.
To sai kuma fagen wasanni, inda za mu fara da fagen wasannin Premier Ingila a ƙarshen makon nan. A gobe Asabar ne Chelsea za ta kara da Fulham a wato Craven Cottage. Ranar Lahadi kuma za a yi wasa tsakanin Manchester United ta farko a saman teburi da kuma mai bi mata wato Liverpool, sai kuma wasa tsakanin Manchester City da Crystal Palace da kuma wani wasan na daban tsakanin Tottenham da kuma Sheffield United. Dan wasan tseren mota na Faransa Pierre Capin ya rasu kwanaki 5 da yin mummunan hatsarin mota a lokacin wasan tsere a Dakar. An yi wa ɗan wasan mai shekaru 52 tiyata ƙwaƙwalwa jim kaɗan bayan yin wannan hatsari. Sai dai kuma masu shirya wasa sun ce Pierre ɗin ya rasu ne akan hanyar maida shi gida Faransa domin a yi masa jinya a can. A shekarar da ta gabata ma dai 'yan wasan tseren mota biyu ne suka mutu a sakamakon hatsari. To za ku iya samun dukan kuma waɗannan labarai ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na musayar ra'ayi da muhawara wato BBC Hausa Facebook. Za ku kuma samu labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato BBC Hausa. To yanzu kuma Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC London.